Yo, what's up, what one? So, kun san dai abin da ke faruwa a oil and gas industry. Yawanci gidajen mai, maganan da Allah da Annabi, duk sun yi hoarding mai, sun ɓoɓɓoye mai saboda su dinga controlling prices ɗin, su dinga controlling market ɗin. Shine za ku ga in kuka je gidan mai, za ku ga mai an ce 950 kaza kaza, kuma kaman bakin su ɗaya ne, saboda wanda ke a Adamawa ko kuma wanda ke Katsina, in ka kira a ranar da aka tashi washe gari kawai za ka ga suna da same price na mai. Irin kaman ni na abin na ɗaure man kai, how is that possible? In ka tafi daga unguwan ku, in ka je wani unguwa, kaman suna yin meeting da daddare su ce, to gobe mai fa ga price ɗin shi da komai da komai. So kawai sai federal government dai ta fitar da abin da ake kira, me ake kiran shi, ko note ne ko tela, irin dai an fitar da dai caution cewa duk wani gidan mai da aka kama shi yana ɓoye mai, za a ƙwace license ɗin shi. Duk wani marketer da ke ɓoye mai, yake ɓoye mai, ya ƙi ya saida kuma akwai a ƙasa, za a ƙwace license ɗin shi. Saboda abin da ke sa ake samun hauhawan mai kenan, da mai yake tashi anyhow. Mutanen nan wallahi yawanci, ni na san gwamnati suna da problem, na san gwamnati akwai ɓata gari da corrupted people a ciki, but amma wallahi hadda mutanen nan da kuke gani, wallahi su ma mugaye ne, su ma aljihunsu kawai ya dame su, ba mutane ba ne a gabansu. Saboda babu yadda za a yi kawai ka dinga hiking mai, ka dinga ɗaga mai, ka dinga sa mutane a cikin damuwa just kawai saboda wani selfish interest ɗinsu. So Allah dai ya sa mu dace. Sannan Allah ya sa ita gwamnatin ta yi applying wannan abin da ta ce za ta yi, ta ƙwace license ɗin duk wani gida, kai gidan man ma a ƙwace shi a seizing ɗin shi. Gwamnati na da ƙarfi, za ta iya ƙwace gidan man kawai ta maida shi na NNPC kawai a ci gaba da shagali, tunda damuwar mutum ya dinga jefa mutane ya dinga su dinga samun ƙazantattar riba. You can imagine idan har a lita ɗaya mutum zai iya ƙara samun, a ce ya ƙara samun riban kusan naira 200 ko 300 a kai, to ku lissafa lita nawa yake saidawa a rana. So Allah Ubangiji ya sa mu dace dai.